Jaruma Hadiza Gabon ta sa Mai Shadda ya kira Umar M. Sharif a dandalin nata domin ta tabbatar da babu wata matsala a tsakaninsu, sai gashi Umar M. Sharif ɗin ya ƙi ɗaga wayar a dandalin nata. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata hirar ta ɗauki hankulan mutane, ita ce hirar da aka yi da fitaccen furodusan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda, a dandalin na Hadiza Gabon Room. Inda ta zaƙulo masa tambayoyi da dama wanda masu sauraron mu suka ce tabbas da a ce Mai Shadda ba gogagge ba ne a fannin magana, da Hadiza Gabon ta ba shi wahala. Cikin tambayoyin da suka ɗau hankula guda biyu ne, da tambayar dalilin da ya sa bai zo bikin Aisha Humaira da Rarara ba, sai kuma tambayar saɓanin rigimarsu da Umar M. Sharif bayan ya cire shi daga cikin fim ɗinsa na Gidan Sarauta, wanda mutane suke ganin ya maye gurbin Umar M. Sharif ɗin ne da Sadiq Sani Sadiq. Ko da Hadiza Gabon ɗin ta tambaye shi shin ya maganar rikicinsu da Umar M. Sharif har da aka cire shi a cikin fim ɗin Gidan Sarauta, sai ya kau da baki ya ce ba cire shi aka yi ba, yanayi ne ya ɗan juya, dama kuma haka series fim yake, akan iya ɗauke mutum daga bisani kuma a dawo da shi. Sannan ya bayyana masu sauraro su jira season 5, a nan za su ga Umar M. Sharif ya dawo. Sannan ta ƙara da cewa tunda ka ce ba ku da matsala da Umar M. Sharif, to ka kira mana shi a waya mu ji ko zai ɗauka. Haka kuwa aka yi, producer Abubakar Bashir Mai Shadda ya kira Umar M. Sharif a waya, sai Umar bai ɗaga ba. Ko da producer ya ce wataƙil Umar ɗin yana wani abu ne, amma idan ya gama ya san kafin a gama wannan shirar zai kira shi. To wannan dai kiran har aka gama shirar Umar ɗin bai kira shi ba. Wanda har kawo yanzu mutane sun ƙi yarda da cewa ba matsala suka samu ba da Umar M. Sharif ɗin da kuma producer ba. Wanda ko da a ce yanzu sun shirya, amma a kwanakin baya tabbas sun samu matsala, ko mu ce sun samu saɓani. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar tasu, ku saurara. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa.
To yanzu dai abin da nake buƙata, kuma 'yan kallo ma za su so su sani. Tunda ka ce babu wata matsala tsakaninka da Umar, za mu so ka kira mana Umar a waya.
Shikenan, bismillah, 'yan kallo kuna gani ko?
Kuma ka sa shi a hands free saboda mu tabbatar.
Zan sa shi a hands-free, ba damuwa. Yanzu nan za ku tabbatar insha Allah. Na lambar sa Umar M Sharif.
Kada bai ɗaga ma waya ba.
To in bai ɗaga ba, kin ga za a cewa sha'anin aiki ko wani abu. Gashi na sa speaker.
To.
Gashi kuma tana ringing.
To.
Ok, haka zan in sa a mic ɗina to.
To jama'a, yanzu dai muna nan muna jiran Umar. Amma kafin nan, menene burinka a Kannywood?
To yanzu za a ajiye tambayar Umar ya ɗaga wayar ko kuma ɓoye tana ringing?
A'a. Umar Eh.
To.
Ya ne Umar?
To Umar dai bai ɗaga waya ba.
To.
To na ga an sa line busy, maybe ko wani abin yake.
To.
So in zai kira zan bar wayar a gefe saboda masu kallo In ya kira sai mu ɗaga.
Eh, in ya kira sai mu ɗaga. To shikenan.
Alhamdulillah.
Menene burinka a Kannywood?
To burina a cikin masana'antar Kannywood shine na zama international producer. Wannan dalilin ne yasa zaki ga wani lokacin ma ina ɗauko jaruman kudu in saka su a cikin fina-finai na. Akwai jarumai kudu, akwai irin su Shola Shobowale, su Iyinna, su Nancy Isime, su Kanayo Kanayo, duk na inviting ɗinsu cikin fim ɗina, su Segun Arinze, duk na inviting ɗinsu cikin fim ɗina na Kano. So ni gaskiya ina ma so na wuce nan. So nake duk lokacin da Allah ya ban dama ko Allah ya ara min lokaci ko Allah ya ara dama, ni ina so har a India ni ina so ne producing film. Wallahi ni dream ɗina babba ne. Inda za a zauna da ni, a ce gwamnati ta zauna da ni ta ji abubuwan da nake da suke nake sakawa nake warwarewa a cikin zuciyata game da fim. Da wallahi za a gane ni fa ba ma iya tunani na wallahi ba iya nan yake ba. In dai ana iya zuwa India a fim a ci riba, to ni Mai Shadda ina da kuɗi ko kuma ina da wanda zai ɗauki ni, wallahi zan iya zuwa ne. Ni fim gaskiya irin san da nake wa fim ma, duk yadda zan bayani ma ba wanda zai gane.
Kana da wata sana'a banda fim?
Ina yin kasuwanci na a gefe, amma kuma wani abu da zai burge ki shine kasuwancin na da nake yanzu a dalilin fim din na samu jarin. Ni babu abin da zan ci harkar fim, saboda harkar fim ta min riga, ta min wando, ta min komai. Ina son fim sosai, ba abin da fim bai min ba. Misali, iyayena da fim nake kula da su, yan uwana da fim nake kula da su. Babu abin da bana wa iyayena da kuɗin fim, ba abin da bana yan uwana da kuɗin fim. Matata ma yar fim ce. Duk wani abu da kika ko yanzu da na zo nan wajen a ce waya ta, riga na, takalmi na, komai na mota ta, duk fim ne. Ina yin talla, Ni ba jarumi bane ba, amma kusan in dai za a ga jarumi a ce masa wane, ni ma za a ce mu wane. Duk inda wani jarumi zai je a cikin masana'antar Kannywood a gan shi a ce wane, to an gani za a ce Abubakar Bashir Mai Shadda. To me zan ce wa Allah?
Alhamdulillah.
Sai dai in gode masa. Shi yasa nake son harkar fim, kuma kullum nake ta addu'a Allah Ubangiji ya ƙara buɗa mana a cikin ta. Allah Ubangiji, inda muke yin kuskure, Allah Ubangiji ya gyara mana. Inda
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya yi, sannan da ya fito da wasu abubuwa da yake son ya cimma a Kannywood, inda ya ce fim shine gatansa, fim ya masa riga ya masa wando, wanda babu abin da zai ce da fim sai dai godiya. Da shi yake kula da 'yan uwansa da iyayensa, wanda hatta matar da ya aura 'yar masana'antar fim ɗin ce, wato Hassana Muhammad. Me za ku ce akan wannan abin da ya bayyana? Sannan ya ce yana so ya zama international producer. Shin wane fata za ku yi masa? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.